A kasancewa shi wanda ya takarar gwamna a jam'iyyar APC, wato Honorable Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma wato mai gidansa tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun bayyana cewa sun ɗauki ƙaddara domin dama watakila haka ne ya fi alkhairi. Wane irin yabo za ku yi musu a daidai wannan gaba wanda suka nemi zaman lafiya kuma suka ɗauki ƙaddara da kotu ta baku kujera?
Ba gaskiya ba ne. Na farko dai ba magana zaman lafiya a gurinsu. Na biyu, kafin a yi hukunci sati ɗaya da ya huce zuwa sati 2, mutanenmu da mu kansu da mu kanmu da mutanen da suke kawo labari, mun samu labari sun so adduna sababbi fil suna rabawa. Local government 44 nan sun ba da adduna da gora.
Kuna zargi?
Muna zargi, mun tabbatar ma, ai ba zargi ba ne, an gansu, ai an kama su wasu ma daga ciki, kayayyakin an nuna. Saboda haka wa'annan mutane sun raba makamai waɗanda suka saba saran mutane da su, kuma mutum faɗi gurare da suke cewa sai sun ƙona gidan wane, sai sun ƙona gidan wane. Mu abin da muka yi kira ga al'ummar jihar Kano, 'yan son ci gaban jihar Kano, idan Allah ya baiwa Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara, ko gidan ɗan APC ko gidan wane ne ma, ko shi gidan jagoran nasu shugaban Batulawa, kada ku kula shi, kada ku kalle su, ku tsaya ku yi wa Allah godiya, ku yi wa Allah sujada, ku tabbatar da kun gode masa, a ƙara addu'a Allah ya riko da hannun mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan suka ce sun san ƙaddara, ba su san ƙaddara ba. Ya sunan alƙalin nan namu na Supreme Court ne? Ba me suke ce masa a Okoro.
Okoro ko?
Eh? Mr. Okoro. Sun san dai Okoro ya koro su, amma inda ƙaddara take su ba su santa ba. Domin da sun san ƙaddara inda ba za su yi baki uku ko huɗu ba. Kuma shi ma Okoro abin da ya faɗa, ai ya dake alƙalai, ya dake kuma waɗanda suke irin wannan abin na kusa da alƙalan da waɗanda suke zuwa gurin alƙalan ai musu. Ai sun fito sun bayani. Su da aka yi wa ba su san, su sun san ba daidai ba ne. Su ma da suke yi alƙalan sun san ba daidai suka yi ba.
Yanzu Ɗauki ƙaddara ba To a kwanan nan an ji wato shi dai tsohon gwamnan jihar Kano wanda shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai ci a yanzu haka.
Kuma ina kira akan wannan. Ba su ɗauki ƙaddara ba. Kuma ina so.
Ya bayyana cewa idan a shirye yake ya zo Kano ya yi muku shimfiɗa idan gwamna zai shigo. A shirye yake ku cillar da jam'iyyar ku ta NNPP, ku kai kayan gwarin ku jam'iyyar APC a saka su a cikin firij domin a killace su saboda kar su ruɓe. Ya kuka ji daɗi irin wannan kira da ya ku koma jam'iyya tun jini mai mulki wanda shine shugabanta na ƙasa gaba ɗaya kuma ɗan jihar Kano?
Shi abin da ake cewa ya faɗa, abin da aka turo shi ya faɗa, in haka ne ba haka ya faɗa ba.
Akwai wani sako da
Akwai abin da aka ce ya ji ganin shugaban ƙasa ya ƙi ganinsa, ya yi waya ya ƙi ɗauka, ya kirawo shi ya nemi a bashi dama ya shiga, an ce ba za a gani ba. Sai aka yi sa'a shugaban ƙasa sai ya fito zai fita, shi kuma bai bar gurin ba saboda naci. Da ya kalle shi ya ce ka je ka shirya da ubangidanka Kwankwaso, mu jama'a muke nema, mu jama'a muke nema, ka je ka nemi ubangidanka ka ba shi haƙuri. Amma kalamansa da yake yi, shi duk girman wuya baya huce ka, kuma ko Ganduje ya so ko bai so ba, mun san kana haihuwa ‘ya'yanka su mulke ka, amma in ɗan ɗan arziki ne, in aka fito gurin mulki kai shugaba ne, amma an ka koma gida dole a ce da baba baba. Saboda haka duk ɗan arziki ba zai huce babansa ba. Ganduje kalmar da yake ce komai girman ka in ka zo ni ne babanka, ni ne Modibbo, ni ne waye, ni ne waye, shi ne Alan Guburo. Duk mun ji, amma a waje. Amma duk inda aka je ya san Kwankwaso babansa ne, domin ya tsaya zaɓe a jam'iyyar NPN, zaɓe na local government na shugabancin party ya faɗi. Ya tsaya zaɓe a jam'iyyar SDP Zaben SDP muna tare da Injiniya Magaji Abdullahi, uban gidansa ne. Allah ya gafarta masa. Duk bakin jinin da injiniya iya gurin abokan arzikinsa akan Ganduje yi shi. Ya tsaya zaɓe ya faɗi.
Shi Dr. Ganduje.
Shi Dr. Ganduje. Saboda haka an sake zuwa ya an kafa PDP sun takara, Kwankwaso ya ka da shi. 2003 an takara, shi ne ya zo na huɗu. Su Aminu Dabo, su Little, su Salisu Buhari da shauran 'yan takarkaru duk sun zo sun fi shi ƙuri'a ina matsayinsa na mataimakin gwamna. An sake zuwa za a saga zaɓe, ya ma haƙura, ya yarda shi ba za a tsaye da shi ba. Kwankwaso ya dawo ya ce duk waccan takarar da muka yi da kai, kai ne mataimaki na 2011. Kuma duk abin da aka ƙulla shi ne zai gaya maƙiyan Kwankwaso, saboda ya yi nisa a bulkuta, ya yi nisa a bulkuta.
Bulkuta kuma.
A bulkuta. A in kaji an ce a bulkuta, magana ba kyau.
To amma misali ba za a iya cewa ku ne kuke kallon
Saboda haka da izo yi wannan, Kwankwaso ya ce shi ne mataimakinsa. A duk da haka aka zo 2015 Kwankwaso zai tafi, ya dasa ma hula. Ai ko yana so ko baya so, Kwankwaso shine uban gidansa. Injiniya Abba Kabir Yusuf in ya zo Kano shine jagoransa, da ina so da baya so shine gwamnansa da ya kada shi sau biyu.
Amma kamar ba ku fahimci zancen
Yau duk zancen da yake yi shi fa kantoma ne, kantoma ne na kafin kantoman riko na jam'iyyar APC. Ina zai haɗa kansa da mutumin da ya ci zaɓe ba iyaka, wanda shi bai taɓa cin zaɓe ba? Kuma na gaya ma gori aka yi masa ma, ake cewa mu ne ba dan mu ba da ba za ka ci ba 2019. Mu muka shiga gurin alkalai, mu muka shiga gurin wannan, mu muka turo wani izo aka yi fashin ƙuri'a, mu muka sa aka yi mata tsirara a gama. Duk an ma wannan gorin, gwamnan da baya cin zaɓe tun da ya bar Kwankwaso ya ci zaɓe.
To amma misali ai ana ganin cewa akwai jihohin da aka gudanar da zaɓe a kudancin Najeriya wanda kuma yana shugaban jam'iyya kuma aka yi nasara a jam'iyyar tasu ta APC.
Saboda haka idan yanzu To dan shi aka yi nasarar? Me yasa bai ci a Kano ba? In kura tana maganin zawo tewa kanta mana. Ina mai bunu a gindi zai kai gudunmawa wuta? A in zai ci sai ya ci a Kano. Wannan magana da yake faɗa nake jinta, ina wai ko waye ya zo ko ma waye kuma a mai da to ya bari mana, in har abin da ake faɗe gaske ne a tsaya a tattauna. Amma su duk ilahirinsu, wa ya ci akwatinsa, wa ya ci local government ɗinsa, wa ya ci mazaɓarsa? Yau a ce an haɗe ɗin ma, ai ni in ni ne su in muka haɗe, wallahi tallahi kwadan bar jam'iyyar. Me za su iya yi? Constitution na jam'iyyar APC abin da ya ce duk inda gwamna yake shine jagoranta, kuma mun yi mun gani. Constitution ɗin jam'iyyar PDP abin da ya ce duk wanda yake gwamna shine jagoranta. Shi ya manta da wannan? Ai idan ya zo Kano ba abin da zai iya yi kafin ɗin.
Amma misali
In a ce an haɗe ɗin, ba abin da zai iya yi.
Cewar su ma suna da kumbar susa masu mukamai ma a cikin
To me za su yi in sun zo?
Kuma a
Magoya bayan masu kumbar susar, me isa ba madafun ikon jama'ar Kwankwaso suka ci zaɓe?
Kuma a Kano
Injiniya Abba Kabir Yusuf da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo suka zama gwamna da mataimakin gwamna, 'yan majalisu 26, sanatoci biyu, 'yan majalisun tarayya guda 18 masu albarka na halak malak. Ai wannan maganar da yake yi ta cewar wai idan Kwankwaso izo komai girman ka ni ne babanka. Ai ko gawar Kwankwaso i gani ya san ya ga gawar babansa.
A Kano shugaban jam'iyya
A Najeriya dai, domin abin da Kwankwaso yi masa ubansa ma bai ba.
To misali Honorable Sunusi.